Alhamdulillah, alhamdulillah. So saƙon da nake bayarwa, ina faɗarsa ne saboda jama'ar da suke nesa. Da Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya iya zuwa a wa'annan kwanakin shikenan, wanda bai iya zuwa ba, to da Allah ba biki bane, ba kuma anko bane. Babban abin da take buƙata daga nesan shine addu'a, a yi mata addu'a. Wallahi ba zargi akan kowa, kuma mun ɗauke wa kowa. Saboda da wanda suka yi mata addu'a, da wanda suka yi ta comment, da wanda suka kira ta waya, da duk wanda suka taso suka zo, abinda duk suka min fata na alkhairi, wanda kuma iyayensa suka rasu kamar yadda
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبحمد taziya muka zo yi, alhamdulillahi. Jiya dan uwa ya kira ni, dan uwa Malam Umar ya sanar da ni Allah ya amshi ran, ban gaya mishi bana kusa da gida ba. Don haka na yi iyaka gudun da zan yi in samu sallah, ban samu. Allah ya sa masa albarka a cikin wa'azin da yake yi a TV da rediyo, shine yake bibiyarsa, kuma duk karatun da ya yi ya samu lada. Muna fatan ita ma mama tana da ladan wannan addu'a da ta yi. Don haka Allah ta'ala ya ji kan mama, Allah ta'ala ya haska mata kabarinta, Allah ta'ala ya yalwata mata kabarinta, Allah ta'ala ya gafarta mata zunubanta, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa Allah ya gafarta musu. Malam Musa, ɗawainiyar da yake yi da wanda aka sani da wanda ba sani ba, abin da za a faɗa a nan bane. Akwai abubuwa da yawa wanda su iyaye ba sai sun buɗe baki sun ce Allah ya maka albarka ba, faranta musu rai kawai ya isa. Shi yasa ni tsakanina da mahaifiyata ba ta taba ce min babai akwai abu kaza ban ce mata babu, ko da ko babu zan ce mata akwai. Kuma albarkacin amsa mata da akwai da ni, sai Allah ya kawo shi kafin lokacin nan. Don haka su iyaye faranta musu rai shine gamawa ka da su lafiya. Ka yi abin da duk za ka iya yi ka faranta ma iyayenka rai. To Malam Musa ya samu wannan ya kuma dace. Mu shaida ne, su Malam Umar shaida ne, ga kuma su Malam Usman. Kuma lokaci lokaci muka haɗu da Malam Musa muna tattaunawa, yana cewa tsakaninsa da mama sai dai addu'a. Addu'o'in da take masa in zai fita kullum, kuma zai fita sai ya je ya gaishe ta, in bai je ba to za a kira waya. Wata rana zo na same shi, haɗuwar da muka yi da shi ta ƙarshe kafin rasuwanta, na tadda shi yana cin wani fanke ne ko ƙosai. Sai nake ce a ya ce bismillah, na ce mishi na ci abinci. Sai ya ce to sai ka ci, wannan mama ce ta aiko da shi ta ce mu ci. Na ce to tunda mama ta aiko da shi ni ma zan ci. Don haka na ɗauki wannan abin na ci, shi ma Malam Musa ya ci a cikin ɗakinsa. Don haka Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Ba wurin nasiha bane, amma kalma ɗaya biyu ya yi haƙuri ya faɗi kalma ɗaya biyu kafin ya wuce insha Allah.
Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم اكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم ان كانت محسنة فزد في احسانها، وان كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم بدل لها دارا خيرا من دارها ونزلا خيرا من نزلها. اللهم احشرها مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم لا تحرمنا اجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين من شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين، واجعل جميع الأذكار ذكرنا وجميع صلوات المصلين صلاتنا على النبي سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله الأبحر الكاملين عدد ما في علمك يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله يبارك.